Ya shigo dan kamar san mishi abin shi. Saboda haka wannan shine zai iya sa mun zama masu tattalin ma'ana goben mu. Amma idan muka ce a'a, zalunci shi muka sanya a gaban mu, ba ruwan mu dai duniya kamisilin duniya kamisilin akhira, kamar duniya haka ne lahira, to lalle ko za mu san abin da ba za mu so ba idan muka je alƙiyama. Allah ya kare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa zalika yawmun mashhud, lalle wannan yini ne wanda yake ake halarta. Shine muka ce duk wata halitta wadda ka sani, in dai ma'ana halitta ce wadda Allah ya halitta busa ma rayuwa, tun daga mala'iku hatta zarra, kowa da kowa sai ya haɗa a farfajiyar alƙiyama. Shine yini wanda ake halarta. Sannan ce a ayyace wa zalika yawmun mashhur, wannan shine yini wanda ake halarta. Ai ya shahadu Ahlus sama'i wal ard, mutanen sama, halittun sama za su halarci wannan yini, halittun ƙasa za su halarci wannan yini. Wa ma nu'akhiru, Allah ce kuma
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Wa ma nu'akhiru, ba mu jinkirtar da shi wannan yini ba, inji Allah. Ai wa ma nu'akhiru zalika al-yawm, ba mu yi jinkirin ma'ana rashin, wato ba mu yi jinkirin saurin kawo shi kusa kusa ba shi wannan yinin. Fala nuqimu alaikum al-qiyama, ba mu yi saurin wato tsaye muku da alkiyama ba. Wa qul ya Yaqubu, ma'ana wa ma nu'akhiru, ba mu yi jinkirin wannan yini ba bil ya ka gani ko, illa da ajalin ma'adudin, sai saboda wani ajali wanda an riga an yi mai adadin jiran aukuwar wannan adadin da aka wa wannan ajali. Wani ajali ne, wani lokaci ne Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yanke lokacin da alƙiyama za ta tsaye. A duk irin rigimar da muke a kanta, muna nan muna ganin kamar ta zo ne. A'a, in dai zan lokacin ya riga ya yi, to ba mu da masaniya, shi kenan kawai za mu samu kanmu cikin abin nan matsala ta kiyama. Da an yi busa shi kenan, duk irin halin da kake ciki, wannan halin a kan shi za a zare maka rayuwa. Matuƙa aka yi busa ta farko, halin da duk kake ciki, to halin da za a cire maka rayuwa. Ba wai bari za a yi sai ka shirya ba, ko ba ka gida ne ko kana gida, zare maka rayuwa za a yi. Shine ya ce a wa ma nu'akhiru illa li ajalin ma'lum, ay ma'lumin inda Allah, wani ajali ne wanda yake sananne a wurin Allah. Mu ne ba mu san shi ba, amma shi Allah ya san da wannan yanayi. Saboda haka yanayin yana zuwa kuma shi kenan alƙiyama ta riga ta tsaye. Dama Allah a cikin suratul Ma'arij yana cewa innahum yarawnahu ba'ida ko wa narahu qariba. Su mutane suna ganin yinin alƙiyama yini ne mai nisa, saboda kullum suna ganin karni karni ya wuce, kuma har yanzu annabi gashi ya zo duniya, ba a samu wasu annabawa waɗanda suka yi yawan shekarun shi ba a duniya. A abin nan aikin da aka ba a samu wata risala wadda ta daɗe irin risalar da aka aiko annabi da ita ba, amma gashi kuma har yanzu duniya ba ta tsayu ba. Wasu ma suka yi haka. To duka wannan lokacin ne aka yi ba. Idan lokacin ya yi kuma azaba ta zo, kuma sai ga ashe ma baka ma zauna duniya ba, duniya da lahira ta ma baka ma zauna ba. Haka za ka kaddara ga rayuwarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a zalika yawmul yawma ya'ti ko yawma ya'ti an gashi.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Allah ce yawma ya'ti, yini ne wanda ya zai zo, wannan yini zai zo. Idan wannan yini ya zo, la takallamu nafs, rayuwa ba za ta yi magana ba. La ta takallamu ma'ana rayuwa, kowace rayuwa ba za ta iya buɗe baki ta yi magana ba, duk irin yawan surutunka. Idan aka ce yau alƙiyama ta tsayu, ba ka da damar da za ka ɗaga baki ka yi magana, shiru da ranar tsit. A ranar Allah ce wa khashi'at al-aswatu lirrahman.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Duk saututtuka ga baki ɗaya sun kaskantu ga Allah Maɗaukakin sarki mai rahama, ba za ka ji komi ba wannan rana sai sautin shi tawo shi ɗaya ke ne. In har ka ji wani motsi, to motsin kafa ne, amma ba motsin baki ba. Wannan alƙiyama kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce illa rayuwa ba za ta iya magana ba sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Ka gani, ya ce fa minhu, daga cikin su mutane, shaqiyyun, akwai wanda ya kasance mara shi arziki ne, wa sa'idun, sannan kuma akwai wanda ya zama arziki ne. Kaga an kasa mutane guda biyu kenan. Saboda haka dama kuma wannan kasawa guda biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ambaci wannan hadisi, hadisi kuma tabbataccen hadisi. Manzo Allah ya ce kowace rayuwa, babu wata rayuwa ya zan za a halitta face an halicce ta a ɗayan biyu, ko dai za a ce ƴan wuta ce ko kuma ƴan aljanna ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana da sai tuna Aisha ta faɗi wata magana bayan ma'ana wani ƙaramin yaro Allah ya masa rasuwa, an je jana'iza da.
Ce ma'ana tuba lahu usurun min asafiril janna, ai farin ciki ya tabbata ga wannan yaro, tsuntsu daga cikin tsuntsayen aljanna. Wanda Allah ya ce ya ke Aisha, ki sani cewa Allah madaukakin sarki ya halicci aljanna, sannan kuma ya halatta mata mashiganta, wa hum fi aslabi aba, tun suna cikin tsatsan tsatsan iyayensu. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya halicci wuta, ya halatta mata waɗanda za su shige ta, kuma tun suna cikin tsatsan tsatsan iyayensu. Ba shi tun da haka ne kenan ba ka da damar da za ka ga wani ya mutu ka ce ɗan aljanna, ko ƙaramin yaro ne ko babba ne ka ce ɗan aljanna ne. Ƙaramin yaro ana kyautata masa fata saboda ana tsammanin bai zo da wani laifi ba, amma kuma ana ji masa tsoron kare za a ce tun cikin tsatso tsatso ƙarƙashin wannan hadisi ba, kada a ce na ce kaza a ƙarƙashin wannan hadisi ana ji masa tsoron kada a ce tun cikin tsatso tsatso an halitto cewa shi ɗan wuta ne. In an riga an wuta wannan, to tabbas kuma ko da an haife shi bai da rayuwa, za a wuce da shi wuta ne. In ya zan tun cikin tsatso tsatso an riga an wuto cewa ɗan wuta ne. To saboda haka ne ake jin tsoron makida ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan shi Allah ce wala ya'malu makara lahi illa al-qawmul kafir. Babu wani wanda zai lamunce ma makida ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Baka san irin abin da Allah ya shirya maka ba, ko na shiga aljanna ne ko na shiga wuta, baka sani ba. Kafiri ɗaya zai iya lamunce ma wannan makida ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka abin da ake so musulmi ya zama bainar khawfi wal najati, tsakanin tsoro da fatan samun rahama Allah. Haka ake so kai su yi kunnen doki. Kai kana nan kana jin tsoro kada a je ya zan lahira a saka wuta, kuma kana nan kana fatan cewa ba mamaki kuma Allah shi ne rama ya shiga aljanna. Amma kar ka yanke ƙauna ga ɗaya daga cikin waɗannan ababe guda biyu. Kar ka ce kai ka tabbatar da kai ɗan aljanna ne, kuma kar ka ce kai saboda yawan saɓon da kake yi ka yanke ƙauna akan cewa kai ɗan wuta ne. A'a, ba ka da haƙiƙanin wannan. Allah Maɗaukakin sarki shi ne mutum ya san wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa minhum shaqiyyun wa sa'id. Na'am.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Allah ce amma waɗanda suka yi rashin arziki, wal iyadu billahi, a fatin nar, suna cikin wuta, lahum fiha zafirun, suna da wani irin ruri, ma'ana irin kukan jaki kenan, wa shahiqo, da kuma shaƙewa, a yi ho a ma'ana a buɗe sauti sannan kuma a ja a yi ciki. Wannan shine sauti a wannan zafirun wa shahiq. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce azzafiru sautin shadidu, ya ce sauti wanda ya kasance mai tsanani shine a ma'ana azzafirun. Kaga ko wa shahiqu ya ce sautu ta'ibu, sauti wanda ya kasance ɗan ƙaramin sauti, ma'ana shaƙewa kenan, shine ma'ana shahiq. Wa qala Dahhak, shi kuma Imamu Dahhak ya ce wa maqatir, suka ce zafirun, abin da azzafirun awwalan nahib, ma'ana farkon wato wannan shaƙa, farkon wannan rurin, ka gani na a nahiqu ma farkon kukan jaki, to shine azzafirun. Yadda jaki zai fara kuka haka, wa shahiqun, sannan kuma shahiqu suka ce akhiru, ma'ana akhiru ƙarshen kukan shi, ma'ana shaƙi wannan da yake yi. Ka gani ko ila raddi, zuwa ga wato ila radda, idan ya mai da kukan nan fi jawbi, a cikin ciki ne, to wannan shi ake kira shahiq. Wa qala Abul Aliya azzafiru ma'ana da fil khalqi, shi azzafir ma'ana yana fitowa ne nan na ga makogwaro, wa shahiqu fi sadr, shi kuma shahiq ma'ana can cikin ƙirji yake fitowa. Dan shi kake jin wurin jaki nan ne ma'ana ga makogwaro, amma kuma shaƙe wanda yake yi can cikin ƙirji ne yake. Haka Abul Aliya shi ko ya ambata. Duka wannan dai kirdado ne na magabata, kuma dukkan waɗannan zantuttuka nasu ma'ana duka suna zama a wannan zantuttuka ne wanda suka kasance a waɗanda suka yi muwafuka daidai kenan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce a washe khalidina fiha ko?
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Allah ce khalidina fiha, ana suna waɗanda ake kaddarawa dawwama a cikin ita wannan wutar. Allah ya kare mu. La shine labisina muqimina biya, masu zama ne, masu tabbatuwa ne a cikin ta ita wuta, ma damatis samawati wal ardu, matuƙar sammai da kuma ƙasai sun dawwama. Matuƙar dai sama da ƙasa sun dawwama. Wannan malamai suka ce magana ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Larabawa magana irin wanda suka saba da ita. Balarabe idan kuna magana da shi yana so ya tabbatar maka gaskiya abin, Ya ce maka ma da mata samawa, mutuƙar sama ta dawama, wannan magana ba za ta tashi ba wanda muke yi da kai. To wannan shi ne sai Allah madaukakin sarki musu ishara da irin wannan ɗabi'a wanda suka saba, ya ce to ku sani matuƙar sama da ƙasa sun dawama, wanda duk ya shiga cikin wuta ba shi Allah da nan yana mai dawama a cikin ta. Saboda haka shine sai ya ce a qala tahaqu ma damat samawatu, a matuƙar dai samawa sammai sun dawama, ka gani ko shine samawati aljannatu wan nar, ita aljanna da wuta, wal wato wa ardihima da kuma faɗin su, wa kullu ma alaka, mala ya ce dukkan abin da ya zan ya hau sama gare ka, wa azallaka yi ma inuwa, wa huwa sama, to wannan sama sama ne. Wa kullu mastaqarra alaihi qadamaka, duk abin da kuma kafafuwanka suka tabbata ga ma'ana suka take shi, to huwa al-ardu, to wannan ana kiran shi kasa kenan. Qala ahlul ma'ad, wato ma'abuta ma'anoni suka faɗa suka ce a haza wannan ibaratun lura suwa ne ala ta'abiri akan ladabtawa ala adatil ard, bisa ga al'adodi na Laraba yadda suka saba da su, yaquluna suna cewa la atika ma damata samawati, wa cewa wallahi ba zan zo maka ba ne matuƙar sama da ƙasa sun da ba zan je ba. Yana yadda ni kawo kenan. Wala yakunu kaza mattalafa lailu wan nahar, suna cewa abu kaza wallahi ba zai taɓa yiwa ba matuƙar yini da dare suna sabawa. Duk dai wannan dai magana ce wanda ya suke a wannan ya nuna abadan, suna ne ma'ana har abada, matuƙar dai sama da ƙasa suka tabbata, to shi ɗan wuta yana nan cikin wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ce illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. A waɗanda Allah madaukakin sarki ya so kenan, to su kenan ba za su dawama a cikin wuta ba kenan. Gashi kuma an ce za su dawama, amma kuma sai dai waɗanda Allah madaukakin sarki ya so. Dan akwai hadisai waɗanda ya zan an ruwaito hadisai waɗanda suke masu yawa, ba za mu samu damar kawo waɗannan hadisai ba suke magana akan wannan. Amma za mu kawo ɗan zantuttuka wanda suke na magabata kuma ƙarƙashin hadisai da suka rawaito kan wannan, cewa waɗanda ya zan Allah madaukakin sarki ya so kenan, da ya ce illa ma sha Allah, sai dai waɗanda Allah ya so, su ne musulmi waɗanda suka kasance a sun mutu, ma'ana suna matsayin saba ma Allah. Malamai suka ce kai ko da mutum ya taɓa faɗin kalimar shahada so guda ya faɗe ta duk rayuwa, sai so guda ya taɓa buɗe baki ya ce la ilaha illallah, to ƙarƙashin wannan in dai da gaskiya faɗi wannan kalmar, sai zan mai aikata aikin alheri ba ko dai, to an ce za a samu lokacin da za a fito da shi, wato saboda albarkar faɗin ita wannan kalma ta la ilaha illallah, za a samu lokacin da za a fito da shi daga cikin wuta, ma'ana a wuce da shi zuwa aljanna. Wannan shine abin da malamai suka ambata cewa illa ma sha Allah. Waɗannan ne waɗanda suka kasance sun yi aikin sako, wanda ya zan kuma su sun faɗe ta ba su ma yi aikin alheri ba, to su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki istisna'i a nan cewa in tafiya ta yi tafiya akwai lokacin da za a kai ma'ana a fishe su daga cikin wuta a wuce da su zuwa aljanna. Wannan shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗansu waɗanda zai na ya ceta ma'ana a cikin wuta. Idan ya za aka fito da su aka kai su aljanna, su ake kira jahannamiyun, ma'ana waɗannan jahannamiyun da ma'ana ƴan jahannama ne, ga su nan ƴan tattu ne daga wutar jahannama, an dawo da su daga wutar jahannama, an dawo da su aljanna. To duka dai suna daga cikin wa'anda ma da maka samatu wa illa ma sha Allah, sai dai waɗanda Allah madaukakin sarki ya so, to su ne ba za su dawwama ba a cikin wuta. Su ne waɗanda muka ambata. Ba mamaki za a ce cikin tafiyar karatu mu samu ma'ana bayanin da ya tabbatar da wannan magana ta mu. Na'am.
إن ربك فعال.
Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Lalle ubangijin ka mai aikatawa ne ga abin da yake nufi ya aikata. Allah duk abin da ya so ya aikata, to hakan yake aikatawa. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi mu da arzikin cewa mu ya aljanna ne ba ya wuta ba. Wannan shi ne roƙon da muka Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ya zama rayuwar duniya muna ta fafutuka dare da rana, muna ta ijtihadin iyakacin rayuwarmu akan ganin cewa wannan addini na Allah Tabaraka wa ta'ala mun yi ƙoƙarin ganin cewa bai samu matsala ba, ba a tozartar da shi ba, muna ƙoƙarin rayar da shi inda muke. Idan kuma a ce mun je lahira mun samu kanmu cikin wuta, wannan shine muke roƙon Allah kada ya tsaya mu a cikin wannan halayya. Na'am.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك عطاء غير مجذوذ.
Haka nan ne. Eh? Ai shi na.
Amma yana san ba ina rubuta ba ne ko?
إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Sai ce wa amman ladina su'idu, amma waɗanda su'idu da ma da ya karanta sa'idu, waɗanda suka yi arziki kenan. Amma kuma idan aka ce su'idu, za akwai waɗanda suke karantawa su'idu. To waɗanda kuma su'idu aka arzuta, kaga ba su suka arzuta kawunan su ba kenan. Saboda haka waɗanda za aka arzuta, wato Allah madaukakin sarki ya yi musu rahama ta shiga aljanna kenan. Shine ma ya ce qara'a Hamza wal Kisa'i wato Wahab, duka wayannan mutane uku sukan karanta su'idu kamar yadda na ambata. Waɗanda za aka arzuta da duk misi da yi masirin ɗin nan don ma wa ƙasar ne da yi ma liman ɗin nan kisra kenan. Ai wato ai ainihin wato da yi ma ainihin ɗin nan kisra su'idu. Ka gani ko ya ce ai waɗanda ruziku sa'ada aka arzuta arziki, arziki kuma na duniya da na lahira, arzikin lahira. Saboda in dai Allah ya maka arzikin shiga aljanna, to kawai kai banza da arzikin lahira ko da baka same shi ba. Wannan ita ce rayuwa, rayuwa wanda ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kanta, haka kuma sahabbai ne suka rayu. Ba su damu da wannan duniya ba, abin da suka dinkara shine lahirar su. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce to waɗannan waɗanda aka azurta, waɗanda aka azurta, saɓanin waɗanda kenan aka tsiyata su, Allah ce to ba fil jannati, waɗannan suna cikin gidan aljanna. Allahumma ja'alna minhum, Allah ka sanya mu a cikin su. Khalidina fiha, kuma suna masu dawama a cikin gidan aljanna nan, ma da mata samawatu, matuƙar sama ta dawama, wal ardu da kuma ƙasa, matuƙar sun dawama, to waɗannan mutanen suna cikin gidan aljanna. Allah ce illa ma sha'a rabbuka, sai dai waɗanda Ubangijinka ya so, sai dai waɗanda Ubangijinka ya so. Qala tahaqu illa ma wato illa ma makisu, illa ma makisu fina, sai dai waɗancan da aka zaunar da su a cikin wuta, waɗanda muka yi magana musulmin da a can masu sabo suna can wuta su tukuna ba a fara kawo su ba tukuna. To malamai sun ce su Allah Tabaraka wa ta'ala ke nufi da su ana, sai dai su hatta dakhalu janna, har sai sun shigo aljanna. Ka gani ko? Qala Qatada, shi kuma Imamu Qatada ce Allahu a'lamu bi wato bisna'i, amma Allah shi ya mafi sani game da wannan istisna'i da ya ce illa ma sha'a rabbuka, sai dai abin da ubangijin ka ya so. Allah ya ce a da'a, wannan wata kyauta ce ka samu kanka cikin gidan aljanna, kyauta ce ghaira majazuzi, wanda zan ba mai yankewa ba. Kyauta ce an riga an yi maka, kada ka yi tsammanin kyauta a sauran da za ka rasa ka ce sai ka je ka nemo ga wani. Wanda ya samu kai cikin gidan aljanna shikenan. An ce talakan ɗan aljanna yana da misalin arzikin da a cikin duniya gaba ɗaya har sau 10. Talaka wanda ya zan shi matsiyaci ne a cikin gidan aljanna, ya akwai matsiyaci wanda ya zan matsiya wanda aka kasa ga kowa ga arzikin gidan aljanna, to shi ne wanda ya zan ya mallaki abin da a cikin duniya na har sau 10. Ka san abin da aka wannan ƙasa ta Najeriya ba, ka san ma abin da ba a arzikin da a cikin Najeriya, a balantana ma a ce duk arzikin da a cikin duniya na har sau 10 shi ne talaka abin da talaka aljanna. Saboda haka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje bai wata a cikin gidan aljanna. Ai gaira maqdu'in, wannan kyauta kyauta ce wanda ya zama mai yankewa ba. Kana Ibn Abbas, Ibn Abbas akhbarana Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari wato billazi yasha'u, ga waɗannan da ya so. Kaga ne ko ya ce li ahlil jannati, ga ya aljanna. Fa qala ya ce a da'a gaira majzuzin, kyauta ce wanda ya zama ba mai yankewa ba. Ai walam yukbirna bil ladina, wato bil ladina bai labarta mana waɗanda kuma suka kasance ma'ana ya sha'u da ahlin nar, waɗanda ya ce sai dai waɗanda Allah ya so na ɓangaren ‘yan wuta ba, bai ba mu labarin waɗannan ba. Amma sai aka zo da hadisi wanda ya zan a hadisin na Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ya ce la ya'tiyanna ala jahannama zamanun. Ka gani Ibn Mas'ud ya ce za a samu wani zamani wanda zai zo ma wata jahannama laysa fiha ahadun, babu kowa ciki, duk an fita. Amma kada ka ce to ina waɗanda aka ce za su dawama, ka saurari magana da kyau, dan kada ka wuce gaba ka ce an ce akwai lokacin da za a ga da kowa daga cikin wata jahannama ta zama kawai tana ce ita dai babu kowa. A'a, Ibn Mas'ud ya ce wa zalika wato ba'ada ma ma'ana bayan da suna biya, bayan su ɗan wuta masu saba Allah sun zauna a cikin ta a haƙaba, ma'ana zamani bayan zamani, zamani bayan zamani, a haƙaba ma'ana zamuna, zamani bayan zamani, ko kuma ma'ana zamani mufrad. Amma idan ana so a yi jami'a sai a haƙaba la bi sunna biya a haƙaba kenan cikin suratul Nabai. Ka sai ce wa an Abi Hurairah Har yanzu kuma an samu wannan hadisi ga Abu Hurairah misalin wannan. Sai ce wa ma'anahu, ma'anarsa ya ce inda ahli sunna, ma'anar wannan hadisi magana ta Abu Hurairah da kuma magana Ibn Mas'ud gun ahli sunna, in sabata, idan ne har wannan hadisi ya tabbata, to shine Allah ya bi fiha ahadun, babu wani wanda zai rage a cikin ita wata jahannama min ahlil imani, daga cikin ma'abuta imani. Kowa da kowa za a cimma lokacin da za a ci abin sai a wani aljanna. Wa amma mawdi'ul kuffar, ya ce amma bagiran mazaunin kafirai shi ko cikin wata jahannama, wannan fa mumtali'un abara, shi wannan yana nan cikin har abada. Kaga abin da Ahlus sunna suka tafi akan fassara wannan magana ta Ibn Mas'ud da kuma hadisi Abu Hurairah. Dan kaka ce an ce akwai lokacin da wata jahannama za a yanka kowa, a su kafirai nasu rage da can nasu mazaunin inda yake, su suna can cike da ita, amma nan mazaunin masu saɓa Allah za a cimma lokacin da za a fita kowa, shikenan kuma wannan wurin ya zauna haka nan bai da abin da suke zai babbaka su an fi shi daga cikin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa la taku, kuma ya ce ma mutanen duniya gaba ɗaya.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma kai mai karatu da kai mai saurari, fala taku fi mirya, kada ka kasance a cikin shakka ko kwanto, mimma ya abudu haula'i, daga abin da waɗancan wato kafirai suke bauta ma. Kada ka yi shakka cewa wannan abun ba ɓata ba ne, a ɓata ce. Kan ma ka sa shakka cewa abin da suke yi ba ɓata ba ne, a ɓata ce. Allah ce ma ya abuduna illa kama ya abudu ba, ba komai suke yi ba na bauta, ba su bauta ma komai illa kama ya abudu aba'um, ba ce sai kamar yadda ubannansu suke bauta min qablu, tun gabanin haka. Yadda ubannansu suka zo suna bauta gumaka, to su ma bauta gumaka ne suke yi, bata ce suke a kanta. Saboda haka wa inna ko lalle mu ɗin nan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ce la huwa kuhum nasiba, lalle za mu cika musu da rabansu sakamakon wannan aiki da suke yi, ma'ana da shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, ghaira manqusin, ba tare da an rage komai ba daga cikin laifinsu na shirka. Saboda haka shirka bala'i ce, cika musu rabonsu kuma shine za a wuce su. Allah ya kare.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب.
Wannan kuma aya tana daga cikin ayoyi masu tasliya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana masu lallashi ne dan kada ya damu kamin a yi mashi a yi wa annabawa da suka wuce gabanin shi, in zaki ne, in ma karyatawa ne, in ma menene, kamin dai a yi mashi duk wani abu wanda zai bata mai rayuwa, to amma annabawa da suka wuce gabanin shi, kaga kenan tasliya ne, ba da haƙuri ne, ya haƙuri da abin da yake haɗuwa da shi na cuta, kuma ya yi haƙuri da dagewa akan bin abin da Allah ya umarce sa. Allah ce wa laqad atayna Musa kitaba, saurara da kyau, hakika mun ba Annabi Musa littafi at-taura, faqtul bi, amma an yi saɓani a cikin wannan littafi na Annabi Musa. Menene sabanin da aka yi? Shine famin musaddiqin bihi wa mukazzib. Akwai wanda ya kasance ya gaskata da Annabi Musa, ya gaskata da littafin at-taura, sannan kuma akwai wanda ya karyata. To tunda haka ne, kaga ana ba annabi haƙuri ne, yayi haƙuri cikin mutanen shi, lalle akwai wanda sun yarda da Qur'ani, akwai wanda kuma sun karyata Qur'ani ne. Idan tunda kaga ya riga ya samu labarin annabawa da suka wuce gaba, an samu irin wannan farko rabuwa, ga wasu sun yarda, ga wasu ba su yarda ba. To wannan abin kenan shi dan ta kagare shi bai kamata a ce ya damar da rayuwa sai ba. To kazalika kai ma mai da'awa zuwa ga addinin Allah, dan kaga wannan ya gane, wannan bai gane ba, kada shi kenan wannan ya saka ce a'a, za ka kusatar da rayuwarka tunda wani ya gane, wani bai gane ba. A'a, ka yi haƙuri da waɗanda suna gane, wanda ba su gane ba dama haka Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara, bai kaddaro da su gane ɗin ba. Radda duk ya kaddara su gane, kana zaune za ka iske ɗaya bayan ɗaya suna sawa ne, na dai gane dai hanyar nan ta ku ita ce hanyar ƙwarai. Saboda haka yanzu menene a hakikanin al'amari? Shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo shi. To shi ne sai Allah madaukakin sarki ya ce ai kama fu'ila qaumuka, kama fu'ila qaumuka, kamar yadda dai mutanen da suka aikata fil qur'ani da alqur'ani mai girma, wasu sun yarda, wasu ba su yarda ba. Walaula kalimatu, Allah ce wallahi ba dan kalima ba, Kalimar nan shine zance wanda Allah madaukakin sarki ya riga ya ambata wa kanshi. Kalimatun sabaqat min rabbika, wanda ta riga ta gabatu daga Ubangijinka, min ta'khiril azab, na jinkirtar da azaba ga wannan al'umma ta ga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. La qudiya bil amr ce da an riga an yi hukunci tsakanin su. Hukunci shine na kifar da waɗanda suke marasa imani da kuma tseratar da waɗanda suke masu imani. To dama an ce wannan al'umma ta manzo Allah tunda suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indik fa amtir alaina
علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Suka ce ya Allah, idan dai har wannan abun da ka aiko shi Muhammad, don ba za ka sai da ce manzo dan wanda ya ce ya tsaka ba ce manzo Allah Rasulullah, in dai ka Allah to ya riga ya musulunta. Amma har abada kafiri ba zai taɓa cewa manzo Allah Rasulullah ba, dan in ce Rasulullah to ya yarda kenan da aikin da manzo Allah ya sai ya ce Muhammad, ya Allah, idan dai har gaskiya ne abin da ka aiko Muhammad da shi, to fa amtir alaina hijara, ka aiko muna, ka yi muna ruwa na duwatsu ya Allah, muna so ai mana ruwan duwatsu su halaka mu, a wi'tina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi wanda za mu ɗan lokacin ne gidan duniya. Allah madaukakin sarki sai ya amsa ya ce wa ma kana lahu wato liyu aziban ko Allah bai kasance ya nemi musu azaba ba wa anta fihim, kai manzo Allah kana cikin su. Ba ta yi a zo a tsame ka a yi ta sako ma al'ummarka kuma mai na azaba kana ciki an tsame ka dai a wannan ba zai taɓa yiwa ba. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum, kuma Allah bai kasance ya nemi musu azaba ba wa hum yastaghfiruna, alhali suna ta istighfari. Kaga istighfari yana da fa'ida, fa'ida wata kasance ba ya karama ba. Mutukan mutane suka tsare istighfari, wallahi matsala ta bari ba za mu haɗu da ita ba. Mutukan muka tsare istighfari, bukatun da muke da su nan take Allah madaukakin sarki zai biya mana bukatun mu irin yadda muke buƙata. Mutukan muna istighfari ko muna kwaye fushin Allah Tabaraka wa ta'ala ne daga gare mu, daga irin ayyukan da muke aikata waɗanda zan bai so. To kuma muna ta biya da istighfar, to kamar kana abu nan, kana abu, kana dambala abu ne kuma kana tankwai, kana dambala abu kana shahe shi. Wannan shine yan ayyukan da muke aikata miyagu, amma kuma ga istighfari ko ne lokaci muna yi. Wannan istighfar kuma yana yaye wannan abubuwa da muke aikatawa. Amma sai ka iske yanzu saboda kasala ta sa ba mu iya samun lokacin da muke zauna mu yi istighfari, kawai rayuwar duniya ko kuma kawai shagulgula na rayuwar duniya sun ɗauki hankalinmu, mu ini da ini kila ko istighfari so 10 baka ɗaga baki kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To istighfari yana da fa'ida sosai. Ba mu da lokacin da za mu tsaya mu kawo wasu fa'idodi waɗanda suke a cikin istighfari, sai dai wani lokaci da Allah madaukakin sarki ya nuna mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya lakum biya bai da an yi hukunci tsakanin su, ai a la'azzabu, da an yi musu azaba, ko la uzibu, da an azabtar da su fil hal, a cikin halayya, ma'ana ta afkuwar wannan sako ko wannan ƙaryatawa da suke yi. Wa innahum, kuma lalle su, in ji Allah madaukakin sarki ce da fi shakke, suna cikin shakka ko murid ko shakka ko wanda ta zama ya sa kwankwanton zuciya. Akwai shakka wanda ta kasance ba ta fara shiga cikin zuciyarka ba, amma akwai shakka wanda ya zan kana ta kaya zuciyarka, wallahi ta ki wannan abu. Da irin wannan shakka ita ce suka yi game da abin da Allah ya kwana da shi.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Allah madawakin sai ya ce wa inna kullum Lalle kuma lalle mu, Allah ya ce kullum dukkan kowanne daga waɗancan na farko kenan har waɗanda na ƙarshe, lamma la yuwaffiyannahum rabbuka, lalle Ubangijinka sai ya cika musu da sakamakon ayyukan kowanne da ka sani, da mutanen kirki da waɗanda suka kasance ba na kirki ba.
كلا لما ليوفينهم.
Mutanen kirki a cika musu sakamakon ayyukansu yadda suka wa Allah da'a, Allah shi musu sakayya ma'ana ta zuwa aljanna. Waɗanda kuma suka kangare ma Ubangiji kuma su ko sai Allah ya musu kyakkyawan ma'ana cikon ma'ana a yadda suka buƙata, ma'ana haka sai Allah ya cika musu sakamakon wannan mugun aiki nasu, kuma shi kenan sai a wuce da su wuta. Kowa ba za a ƙyale shi ba a cewa ya a sake gane kuna gidan duniya ku cakule. A idan aka je lahira, yadda muke ganin junanmu nan cakule da na ƙwarai da mugu, ya aka je lahira zama ba haka yake ba.
Tun ma tsayuwar alƙiyama Allah madaukakin sarki bai yarda mutanen kirki su haɗe da mutane waɗanda suke waɗanda ba da kirki ba. Tun nan kai mutumin kirki za ka fara ganin wata ɗaukaka wadda Allah madaukakin sarki ya maka. Kawai kuna tare da mutanen waɗanda suke marasa kirki, sai a ce wamtazul yawma ayyuhal
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Fajiran mutane, ku ware, ma'ana ku fita gehe. Yau yau ba ƙazantattu, ƙazanta ku ta dama Allah ke neman mushriku ne yasa najasun to. Saboda haka yau lalata ku ta riga ta bayyana, ku fita daga cikin mutanen kirki. Amma na gidan duniya ga da an cakuɗe, ga munafukai, ga masu ri'a, ga masu riko da gaskiya, ga waɗanda suke fasikai ne, ga a nan duka an zo an cakule. A zo a haɗu masallaci a yi sallah, a je mu'amala duka ta rayuwa a yi tare, duk sai a ɗauka kamar duk guda ne ake. Amma sai ranar alƙiyama sai Allah ya bayyana halin kowa. Mugun mutum sai a ce ya koma gehe, na ƙwarai kuma shi kenan. Ga dama na ƙwarai yana tashi, zai tashi da hasken fuska tas, kana ganin hasken shi nan, hasken shi nan, yana tafiya. Munafukai ma saboda zaman su da suke da musulmi a nan gidan duniya, har ma roƙo suka ga musulmi su kankan masa hasken. Yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Mahallin shahid shine ranar da munafukai za su dinga kira masu imani, tunda sun ga nan tare ake sallah, tare ake mu'amala, ɗaura aure da na'iza, duka tare ake yi, kamar dai babu wani bambanci. Amma kuma su sun riga sun bambanta zaman su da musulmi, dan sun san cewa manufarsu musulunci ya rubuce. Amma yanzu kuma an je lahira suna so kuma su tabbatar da wannan zaman su da musulmi. Ga musulmi cikin haske, haske gaba haske baya, har su ɗora cewa musulmi, ma'ana mu'minai, unzuruna, ku dibe mu, dibi kawai suke buƙatar musulmi su dibe mu. Unzuruna, ku dibe mu, naktabis min nurikum, ma'ana sai mu yi sauce daga wannan haske naku. Idan musulmi ya dibe su, to wannan dibin zai iya sa su ji wani abu na haske ya zo gare su. Idan da sai mala'iku cewa kai wa ku koma can baya mana, ku koma can gidan duniya, faltan da su lura, ku je ku nemi haske mana. An sun taho da haske, ya za ku ce yanzu ku zo su dibe ku, ku amfani da wannan haske nasu? Ku koma can duniya mana, yadda suka yi wahala suka nemi wannan hasken, suka yi tauhidi, suka yi kaza kaza, suka nemi hasken, har suka zo da abun sannan, to ku koma can duniya ma za ku nemi wannan hasken. Ana cikin wannan fitar da masu Allah ce fatu riba bainahum bisu, sai a kawo wani su wata katanga tsakanin su kasa ba su koma ganin mu ganin mutane. Yau alkiyama kenan, kamin ma za a ce an yi hisabi, kawai za a raba su ma su daina maganin mutane kirki. Saboda haka lalle ne kira dan da ya kiran da muke wa junan mu dai mu tashi mu gyara ayyukan mu, kuma gyara ayyukan mu insha Allah ba za mu tafi ba. Amma idan muka ce kuma za mu sanya mummunan manufa a ƙarƙashin tafiyar rayuwar mu ta addini, to wallahi ko kuma ba za mu haɗu da abin da muke so ba idan muka zo alkiyama. Fata da muke yi kuma Allah madaukakin sarki duk kyawawan ayyukan mu da muke aikatawa ko dare ko rana Allah shi amsa mana. Sannan kuma duk kurakuran da muka san mun aikata da wanda ba sani ba, muna roƙon Allah madaukakin sarki shi yafe muna, saboda shi mai rahama ne. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya albarkaci wannan taro namu. Yana sa lokaci ya ko muna roƙon Allah madaukakin sarki yadda muka taro da Ubangiji Allah ya gwada mana fuskokin mu a cikin aljanna firdausi haka nan. Allah ya kare mu, ya tsira da mu daga azabar wuta. Wannan yanayi da muke ciki kuma na tashin hankali da rashin zaman lafiya, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah muna roƙonka wannan azumi da muke cikin sa, Allah dukkan alherin da ake Allah ka tara mu da shi, sannan kuma asara tabewa wanda ake haɗuwa da ita a cikin wannan wata, Ubangiji Allah ya mana kariya. Allah muna roƙonka wanda kai alƙawarin yantawa cikin wannan wata, Allah ka sa mu. Allah muna roƙonka kuma ka ƙarfafa da daga wayan kwanuka 10 wayanda za su gabato nan zuwa kwana 4 nan gaba. Ubangiji Allah ka ƙarfafa da diga mu ta yi mu yi ibada yadda manzon ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rayar da wayannan daruruwa guda 10 gabaki ɗaya, hatta wato hadda kusanto iyalan shi duka sai da ya nisanta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ka ƙarfafa diga mu akan mu dage cewa idan ranuka mu ga cewa mun sha yin ibada a cikin zuwa ƙarshen wannan watan. Allah madaukakin sarki a albarkaci wannan taro nan. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.